Fa kujerar sarkin Kano a halin yanzu tana rawa, domin fa gwamnatin Abba Gida ta warwayo su. Domin a halin yanzu ba sun ce za su kawo ƙarshen faɗan masarautu da ake a jihar Kano. Sannan bugu da ƙari, sannan an ba wa mataimakin gwamnan jihar Kano fa wa'adi da ya maza zai sauka da kujerar sa ya resign, domin shi ma bai koma jam'iyyar APC ba. To bana muku bayani dalla dalla ku gane abin da ke faruwa. Idan ku da kai tsaye aka ba mataimakin gwamna izini da ya maza zai sauka da kujerar shi fa sabida bai koma APC ba. Kuma ko muka ji gwamnatin Kano ta fito ta ce fa ta kawo ƙarshen faɗan masarautu a jihar Kano. Shin kun gane karatun ko kuma in fashe muku baki bayan baki? Abin ko da ya kamata ku lura da shi shine fa gwamnatin Abba Gida Gida yanzu fa in dai mutum bai koma APC tare da su ba fa cire shi suke tsige shi. Mun gani su Ain Jafaru, mun gani manya manya su resigning, gashi nan sun ce mataimakin gwamna ya maza zai resigning shi ma fa in ba zai koma jam'iyyar APC ba. To kun ga kenan ɗaya daga cikin sarakunan nan akwai wanda ya iya koma jam'iyyar APC. Kun ga lissafin ko kuma ci gaba da baje muku? Ya kamata a ce kun gane. Wa labarin da ya kana fa an ce ɗaya daga cikin sarakunan fa ya iya yadda ya koma jam'iyyar APC, yana bayan Injiniya Musa Kwankwaso, wanda kuma shi ma so ake a cire shi in dai har bai koma jam'iyyar APC ba. Dan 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 dan, Kano she is very confused. To ba tambayar da kowa ke shi, me gwamnatin Kano suke nufi da cewa za su kawo ƙarshen faɗan masarautu? Domin kowa ya san asalin abun ayi martaba Sunusi ne akan kujerar sarki a jihar Kano. Wal ba shine asalin an bari zan fara daga 2015 zamanin Ganduje kenan ko? Da Ganduje ya fa sai ya tsige shi ya mayar da Aminu Ado saboda mai martaba Sunusi Lamido sai yana sukarsa. Da Abba Gida Gida kuma ya dawo ya cire mai martaba Aminu Ado ya dawo da Sunusi Lamido Sunusi. Wanda yau kwanta mai martaba Aminu Ado ya ke fita da gidan nan ya koma gidan Nasarawa da ina ne fa ana so a cire shi, duk wani abu aka dinga yi. To daga nan za mu iya cewa ana fama da rikici akan kujerar sarautar jihar Kano, wanda gwamnatin Kano take cewa fa Sunusi Lamido Sunusi shine halattaccen sarki a jihar Kano. To kuma kwatsam a yayin da suke ta mun tsige mutanen da ba su koma APC ba, sun ce mana fa za su tsige, suna so su kawo ƙarshen matsalar sarauta a jihar Kano. Shin kun gane karatu ko kuma in ƙara baje muku ne? Ba dai ku ji mutum sarki a bakina ba. Haka zalika shi ma mataimakin gwamna fa shi ma gashi an bashi wa'adi, an ci ko in ce sun bashi izini da ya mazan zai sauke so kai resign da kujerarsa. Ba mu dai ji abin da ya faru, amma muna zuba ido mu ga abin da zai faru. Babban abin takaici na shine gaskiya bana so na ga ana mana wasa da sarautar mu, asalin mu ta jihar Kano. Domin sarauta masarauta gida ne na asalin kowane gari, bai kamata a dinga mana wasa da shi. Bai kamata a dinga shigo mana shi siyasa. Amma dai ku ga mu ra'ayinku a comment section. Ana samu dace.